Ƙasa da awanni 24 tun bayan da aka jiyo shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, na martanin cewa batun neman bayanai da kuma yadda suka kashe kuɗaɗe a hukumar da hukumar EFCC har ma da hukumar da ke kula da ɗa'ar ma'aikatan ta ƙasa ta nema ba wani abu bane illa kyautata alaƙar aiki a tsakaninsu. To sai dai a wayewar Talatan nan kuma sai ga wata oda da ke nuni da cewa babbar kotun jiha da ke Bompai ƙarƙashin mai shari'a Faruku Lawan Adamu ta dakatar da hukumar ta EFCC da kuma hukumar kula da ɗa'ar ma'aikatan ta ƙasa har da hukumar ICPC daga yunkurin kama shi Muhuyi Rimin Gado, bincika sa ko kuma neman wasu bayanai daga hukumar har zuwa ranar da kotun ta sanya za a ci gaba da sauraron waccan ƙara. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da kwamishinan shari'a na jihar Kano kuma har wa yau babban lauyan gwamnatin Kano suka nemi da kotun ta yi wancan umarni, domin dai abin da suka kira da kotun da ta dakatar da waɗancan hukumomi daga abin da suka kira yin katsahu a yanayin tafiye da aikin ita hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Odar dai ta ci gaba da cewa a wannan gaba dai waɗanda aka lissafa a sama, wato EFCC, hukumar ta kula da ɗa'ar ma'aikatan ta ƙasa, sai kuma ICPC, da kotun ta dakatar da su daga yunkurin nema, kamu ko su da kansu ko kuma wasu da sunan wakilcinsu daga kama shi shugaban hukumar ta anti-corruption ko kuma duk wani ma'aikaci daga hukumar. Mai shari'a Faruku Lawan dai ya kuma bayyana cewa nan ba da jimawa ba kotun za ta kammala sauraron wannan ƙara, tare kuma da tabbatar da cewa kotun ta yi wa kowa adalci kamar yadda ta ambata. A ranar 25 ga watan Satumba ne dai kotun a nan Kano za ta zauna domin dai sauraron kowane ɓangare da nufin yi wa kowa adalci akan abin da aka gurfana a kotun kamar dai da umarnin kotun ke cewa. Abin dai saurare lokaci.